Manya-manyan alamomin tashin kiyama, ils sont au nombre de 10, su guda 10 ne, kamar yadda suka zo a cikin Sahihul Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu anhu. Sahabin da ake cema Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu anhu. Yace wata ran muna cikin masallaci, muna zamne, muna tantamna a game da kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo same mu a cikin masallaci. Sai manzon Allah yake tambayar mu wai a bisa kan menene muke tantamnawa? A bisa kan wannan sujet ne muke tantamnawa? Sai muka ce ma manzon Allah muna magana ne a game da kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke ce musu kiyaman nan ba za ta tsaya ba sai kun ga alamomi guda 10. In hal wa'annan alamomi ba su bayyana ba, ya ce to kiyama ba za ta tsaya ba. Tunda babu wanda ya san lokacin da kiyama za ta tsaya, babu wanda ya sani. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake da ilimin tashin kiyama kamar yadda ya faɗi a cikin Ƙur'ani, ba wanda ya sani. Sama da ƙasa ba wanda ya sani, ta musu girma sanin tashin kiyama sai Allah. To shi yasa a lokacin da mala'ika Jibril ya zo a siffa ta ɗan Adam, iya ma manzan Allah wa'yansu tambayoyi a game da al-Islam, al-Iman, al-Ihsan da sauransu, har sai da aka zo gurin akhbirni an sa'a, ka bani labari a game da kiyama, yaushe kiyama za ta tsaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ma mala'ika Jibril, mal mas'ul anha bi a'lami min as-sa'il. Shi wanda ya tambayar ma bai sani ba, barantana wanda aka tambaya. A nan mala'ika Jibrilu iya, manzon Allah iya nuna ma mala'ika Jibrilu cewa kai mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, kai ne fa kake kawo mini wahayi, kai kake ilmantar da ni, kake sanar da ni abubuwan da za su faru. To ya za a yi kai ma baka sani ba ni in sani? Kenan tunda har mala'ika Jibrilu bai san ba lokacin da kiyama za ta tsaya, ya za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam san lokacin da kiyama za ta tsaya? Tunda manzan Allah bai san gaibi ba, ilimin gaibi a hannun Allah yake, babu wani wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Babu shi, sama da ƙasa babu shi. Taw. Don haka sai mala'ika Jibril ya ce to tunda baka sani ba lokacin da kiyama za ta tsaya, akhbirni an alamatiha, ka bani labari a game da alamomin tashin kiyama. To a lokacin da manzon Allah sai ya kawo mishi kankanan alamomi na tashin kiyama wanda duka mun yi magana su a game da su. Manyan gida, dogayen gidaje, Laraba za su koma waɗanda suke tahiya a cikin desert da riga a cire babu takalmi, sun koma gasa ta dogayen gidaje. Yanzu ku je ku diba ku ga irin dogayen gidaje da ake. Ku diba Dubai, ku diba Emirakin wannan, ku diba ko da Saudi Arabia yanzu yadda ta koma. Ku diba ku gani Clock Tower kin nan na Saudi Arabia, harami wannan pandulkin nan doguwan nan wanda da wajen tazara ta kilo 3 ko kilo 4 daga Makka kana tsinkayarta. In ka fito ko daga Mina kana tsinkayar wannan Clock Tower kin nan. To wannan kun gani manzan Allah ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Gasa wajen gine-gine na dogayen gidaje, Laraba waɗanda aka san su ya ce da kiyo da makiyayi da kaza, wanda yake tahiya a cikin desert zai koma yanzu shine gasa wajen dogayen gidaje. Waɗannan duka suna cikin ƙananan ƙanƙanan alamomi na tashin kiyama. Yawaitar aihuwar mata, yawaitar alfahasha da zinace-zinace, malamai na Allah za su yi karamci, ya kasance yanzu ababe ga sunan amana za ta ɓace. Wa'annan duka suna cikin kankanan alamomi na tashin kiyama. Babu amana a yanzu, amana ta ɓace, babu amana. To wannan shine duka wa'annan kankanan alamomin tashin kiyama sun huce. Yanzu abin da ya rage, malamai da dama suka ce su ne manya-manyan alamomin tashin kiyama, su kaɗai suka rage. Amma duk abin da ya zo cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a game da kankanan alamomin tashin kiyama, yawanci waɗannan kankanan alamomin tashin kiyama mun rayu cikin su, a yanzu cikin su muke. Abin da ya rage yanzu manya-manyan ne su fara. To daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama akwai 'yan sun yi intermediate wanda yake shine bayyanal almahadi. Shi mahadi c'est un signe intermédiaire entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps. To bayan mahadi yanzu, to a lokacin nan ne wa'annan manya-manyan alamomin tashin kiyama kamar su Dujal da su Annabi Isa, saboda mahadi zai yi zamani guda da shi da Dujal da Annabi Isa za su yi zamani guda. To amma mahadi shi bai cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama, iya cikin 'yan signes kamar sun yi intermédiaire ne entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps.
To a cikin wannan hadisi na Hudaifa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu anhu, manzan Allah sai ya jero manya-manyan alamomin tashin kiyama guda 10. Su ne ake ce ma asharatu sa'atul kubra, le grand signe de la fin des temps. To wannan c'est un hadith eschatologique, hadisi ne na ilimin akhir zaman, ilimi na ƙarshen zamani, abubuwan da za su zo ƙarshen zamani. To shine sai manzan Allah ce ad-dukhan, la fumée, addabba, shine wannan la bête, addabatul ard, wanda za ta huto ta riƙa ma mutane magana, wanda Qur'ani ta kawo ta. Ad-dukhan, Qur'ani ta kawo ta, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fartaqib yawma ta'ati as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas haza azabun alim. Mutane za su riƙa cewa, Allah ce fartaqib, ku tsaya nan, yawma ta'ati as-sama'u bi dukhanin mubin, har lokacin da sama za ta cike da hayaki, wanda shine nace muku ni a nan fasarar da nake mishi shine la fumée là ana référer ne da guerre nucléaire da za ta zo ƙarshen zamani. Guerre nucléaire, guerre ne za a yi, za a gwabza yaƙi ne, babban yaƙi da za a yi wanda ake ce ma apocalypse, da Larabci ake ce mishi almalhama. Almalhama wannan duka ya zo a cikin eschatologie musulman, ya zo a cikin eschatologie juive, ya zo a cikin eschatologie chrétienne. Duka eschatologie kin nan na religion kin nan guda uku duka ya zo, duka ya zo bayanin wannan ya zo na Armageddon, apocalypse, yaƙin nan da za a yi. Kuma na ce muku zuwa ƙarshe yaƙi ne zai koma une guerre civilisationnelle, yaƙi ne na civilisation entre la civilisation musulmane et judéo-chrétienne. Abin da zai faru ne ƙarshen duniya. Wannan shine muke gak da zuwan wannan lokaci. To ad-dukhan, la fumée kenan, c'est une guerre nucléaire za a yi ƙarshen duniya, wanda manzon Allah ce in duniya ta zo ƙarshe, ya ce fitintunu da yaƙe-yaƙe zai yawa, kisa zai yawa. Ya ce yaƙe-yaƙe da fitintunu za su yi yawa kamar duhun dare, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. To kuma in ka ɗauka yanzu wannan, kamar yanzu ad-dukhan iya cikin les grands signes de la fin des temps. Addabba, addabatul ard, ita ma Qur'ani ta zo da ita. Allah ce har lokacin da wata dabba za ta fito daga cikin ƙasa ta riƙa ma mutane magana. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wa khurujud dajjal, dujal zai fito. Wa khuruji ya'juj wa ma'juj, ya'juj wa ma'juj za su fito. Wa nuzuli Isa ibn Maryam, Isa dan Maryama zai sabko. Wa salasatu khusuf, za a samu trois grands tremblements de terre, wanda duk duniya sai ta shaida wannan tremblement de terre kin da za a yi guda uku, manya-manyan tremblement de terre. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce les trois tremblements de terre la da za a yi, duk duniya sai ta san da an yi su, ba irin wanda muke gani ba a yanzu. Shine ce khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jaziratil arab. Za a samu tremblement de terre en Orient, en Occident et dans la péninsule arabique. Wannan kowa duniya sai ya san wannan tremblement ki, manya-manyan tremblement ne za a yi guda uku. In ya so a lokacin nan ya ce wa ɗulu shamsu min magharibiha, rana za ta huto ta ga inda ta hwada, kuma da wata wuta da za ta huto daga Yemen. Wa narun takhruju min al-Yaman wa tatrudu an-nas ila mahashirihim, da wata wuta da za ta huto daga garin Yemen, wannan wutar za ta kori mutane zuwa ga taron kiyama. Duk inda kake wutar nan sai ta koro ka, ka taho inda kiyama take. Kuma manzan Allah ya ce kiyaman nan ba inda za a tashe ta, ya ce sai a Sham. Sham kuma an aka ce biladi Sham, shine ba wai Siri ba ta yi Sham. Sham in a lokacin da manzan Allah ke cewa Sham, ka ɗauka duk abin da ya shahi Siri, Liban, duka waɗannan gurare, Palestine, wannan Israel, duka har Egypt da sauransu, duka guraren nan sun shiga Sham, babban guri ne Sham. To manzan Allah ce a can za a tashe ku, tashin kiyama a can za a yi Sham. Shi yasa kuka ga duk waɗannan fitintunu na duniya, wannan Moyen-Orient kin nan ana ake yin su. Duk wani rigima na duniya les 30 dernières années, a ina ne ake yin su? Moyen-Orient can ne ake yi, Proche Orient duka can ne ake wannan bala'in da ake yi, duka can ne ake yi.
Duk can ake wannan yaƙe-yaƙen da ake yi, saboda anan za a tashi kiyama, kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.